Kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan na Ina Kwana, shirin da kan tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci yakan leƙa ƙetare domin jiyo muku ababen ban mamaki, ban al'ajabi a sassan duniya baki ɗaya. Sunana Zainab Idris, ni ce zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai ɗan jarida mai fashin baƙi akan al'amuran da ya shafi yau da kullum mai suna To Malam Shu'aibu, ina kwana?
Shu'aibu Abdullahi. Malama Zainab, an tashi lafiya?
Lafiya lau, ya gari?
Gari ana nan ana ji a jika.
To Allah Ubangiji ya warware mana.
Amin, Malama Zainab.
To masha Allah. To masu kallo, kafin mu tsunduma tsundum a cikin wannan shirin, bari mu amsa wannan saƙon.
Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sadarwa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok a Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.
To madalla, barkanmu da dawowa. To Malam Shu'aibu, a yau duk da muna tsaka da yanayin da muke ciki na matsanancin yunwa.
Malama Zainab.
Yawanci wasu da dama idan kana kokawa za ka suna cewa ai ba wai ƙasar nan ba ne. Kusan ma wani rahoto ya fito a makon kamar da ya gabata ne ake cewa a ƙasashen Afirka ɗin nan babu ƙasar da ta kai Najeriya sauƙin mu'amala ma na rayuwa gaba ɗaya. To sai kuma gashi Bankin Duniya ta fito da wani rahoton kan cewa akwai wasu jihohi da za su fuskanci matsanancin yunwa. Jihohin nan guda bakwai. Huɗu a arewa maso yamma, huɗu kuma a arewa maso gabas, ciki har da jihar mu ta Kaduna. Zamfara da kuma Sokoto da Katsina. Musamman arewa maso yamma kenan. Sai kuma akwai Adamawa da Borno da kuma Yobe arewa maso gabas. Ya kake ganin wannan lamari?
To Malama Zainab, ni Bankin Duniya ban san wane salo take amfani da shi wajen shiga fitar da rahoton alƙaluma irin wannan ba.
Eh to dai yake ta koka kan cewa wai suna da matsanancin matsalar tsaro.
To matsalar tsaro yanzu, Malama Zainab, za ki sa Kaduna matsalar tsaro ki cire jihar Neja? Ba zai yiwu ba ai, Malama Zainab. Rahoton su na yarda da shi, amma ni a iya gogewa ta da shige-shige na da abubuwa da nake karanta, ban san wane salo suke amfani da shi wajen haɗa wannan alƙaluman ba. Tabbas Najeriya ana cikin matsananciyar matsalar hauhawar farashi da babu da talauci. Kuma alƙaluma sun nuna cewa miliyoyin mutane a faɗin ƙasar nan suna fama da talauci. Kuma hakan na nuna cewar hauhawar farashin kayayyaki da faɗuwar darajar naira da kuma cire tallafin man fetur da sabon gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yi suna daga cikin
Abubuwan
factors da suka triggering wannan hauhawar farashin kayayyaki. Rahotanni sun ce ƙungiyar gwamnoni ta ƙasa gabaki ɗaya ta kira taron gaggawa, za ta zauna da masu ruwa da tsaki a zo a tattauna wai a ina dalilin hauhawar farashin kayan yake farawa. Jagororin ƙungiyar manyan 'yan kasuwan jihohin Kano su ma sun ba wa gwamnati sammaci, sun mata gargaɗin cewa ta ɗauki mataki ko kuma su su ɗauki mataki akan hauhawar farashin kayayyaki.
Wannan gaskiya ne.
Ƙungiyar ƙwadago ma kiran da take kenan, talakawa kiran da suke kenan, gwamnati maganar da take kenan. To yanzu shi talaka da ke shan wannan wahalar, waye zai ce yake da gaskiya, waye zai ce shine dalilin ɗora su a wannan rikita-rikitar? Gwamnati tana ihu, 'yan kasuwa na ihu, ƙungiyar ƙwadago na ihu, gwamnatoci dama su ne gwamnati.
'Yan kasuwa sun
To amma wannan alƙaluman da Bankin Duniya ta fitar duka, idan kika duba kika koma rahoton, ta fi ɗora hujja ne akan matsalar tsaro. Kin ga jihohin arewa maso gabar da suka haɗu da Yobe da Adamawa da jihar Borno sun ta'allaka haka ne akan gaza samun amfanin gona da ake yi saboda matsalolin Boko Haram. Da aka ɗauki Katsina, aka ɗauki jihar Kaduna, aka ɗauki Zamfara, aka zo aka ɗauka miki Sokoto, duk dai kanwar ja ce, dodo ɗaya ake ma tsafi in ji Hausawa.
Sokoto.
To amma su wannan da kashi nawa a wannan rahoton nasu, da kashi nawa suke magana za a shiga wannan matsala? Suna magana ne daga yanzu zuwa watan Mayu na wannan shekarar.
Haka.
Haka ne, zuwa watan 5 kenan. Yanzu a cikin wata 5 ɗin farko mun riga mun ci kusan wata biyu, tunda yanzu an shiga sati na biyu kenan a cikin watan.
Mun ci wata na biyu haka.
To abin da ya kamata su riƙa lura a nan, matsalar tsaro tana nata ɓangaren. Haka ne. Amma menene dalilin da ya sa kayayyaki suke ci gaba da hauhawa?
Eh to kamar zan iya cewa ɗazu na ga wani rahoto da ya fito a babban ɗan kasuwan na Aliko Dangote yake bayanin kan cewa shi ma fa matsalar in har da 'yan ƙasa za su koka ma gwamnati Ko da a ce ba su cire tallafin ba, su dawo da tallafin man fetur ba, su cire tallafin harajin kuɗin dala da suka cire, su dawo da shi. Saboda shi a nan ƙasa zai sai da kayan shi akan naira. Shi kuma idan ya tafi kasuwa duniya nemo kayan da zai sarrafa waɗannan abu, da dala yake siya. To idan ya siyar wa 'yan kasuwa, idan ya koma zai siya, kuɗin shi bai kaiwa kuɗin da zai saro kayan da zai sake sarrafa wani.
Malama Zainab, Malama Zainab, matsalar nan da take hawa farashin kayayyaki, ki tsaya ki ji.
Ballantana ya maganar riba.
Dala tana tata. Haka ne?
Haka.
To amma masara dala ce. Haka ne? Ya za ki zo ki noma masara a Kaduna ki kawo ta kasuwar Kawo, ko ki kai ta kasuwar Saminaka, ko ki kai ta kasuwar kudancin Kaduna, ki zo ki gaya min maganar dala? Dukkan wannan matsalar da kike gani ta ta'allaka ne kacokan akan maganar farashin man fetur. Za ki kalli ɗan manomi ne mai noma masara ki ce mai dala? Magana ake ta ya shuka, su waye za su ɗauko mishi daga can su kawo kasuwa?
Su kawo.
Man fetur ne ko dizal.
Haka.
Gwamnati ta cire tallafi. Gwamnati bata shirya komai akan cire tallafin nan ba. Dukkan mutane da kika ga sun ɗan yi lakum suna tunanin an cire tallafin fetur, suka kama bakin su, tunanin su akwai tsare-tsare da gwamnati take da shi na yadda ma talaka ba zai san an yi ba.
Da aka fito da shi.
Suna ta surutun cewa zuwa yanzu an tara kaza, an tara kaza, suna ina? Me alƙaluman da aka tara? Da can nawa gwamnatin tarayya take biyan tallafin man fetur? Yanzu da ba ta biya, nawa ta tara? A wani asusu ake sa? Ina aka karkata kuɗaɗen nan? Ba wanda zai fito miki wannan bayanin, Malama Zainab. Idan ka ce a gonanka 'yan kasuwa za su zo su siya, waɗanda suke maka lodi a mota za su zo. Haka ne? Idan kika aje magana to saboda farashin man fetur da har yanzu yake kan gaba kan baya, yanzu zaki je gidan mai zaki sha shi 600, wani 610, wani 630, wani ɗari shida da tamanin.
Bai da sahihin, bai da sahihin wannan Wannan.
Ba farashi. To waye za ku fahimci juna da shi akan wannan magana?
To ko kasuwar ma ka je haka.
Haka ne?
Ba wani abin da ke da sahihin farashi a yanzu dai a ƙasar nan.
Saboda haka Malama Zainab, gwamnati kar ta zo ta ce wai za ta kira taron gaga da masu ruwa da tsaki za ta yi waye. Matsala tana gurin gwamnati, one. Number two, wai me ake da magana akan dalar nan? Ana magana ne da shige da fice da ƙulla kasuwanci a tsakani. Haka ne? Kina kallo hukumomi daga ƙasar Amurka sun zo suna cewa maimakon su kalli farashin dalar, sai suke magana akan faɗo akan wai daraja da bata da tsayayyen naira da bata da tsayayyun ƙafafuwa, sa'annan kuma da cin hanci da rashawa. Ki ji wata magana banza, a fadar shugaban ƙasa ake wannan magana. Ya za ka zo ka kalli mutane, ka kalli fadar shugaban ƙasa, ka riƙa mana irin wannan? Saboda haka Malama Zainab, gwamnati idan ta ce wai za ta kira taron gaggawa da masu ruwa da tsaki, labari ne. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kai da dukkan masu baka shawara a ɓangaren zartarwa na ɓangaren man fetur, ka je ka kalli farashin man fetur ka gani. Haka ne? Shin tsarin da kuke tunanin za ku kawo don sauƙaƙa ma talaka da yasa kuka cire tallafin fetur, da shi da barin tallafin man fetur ɗin nan, wanne ne? Haka ne? Yanzu tallafin man fetur aka ce wasu tsiraru suna amfana, ka rubuta mana sunan su ku gaya mana. Haka ne? Sai a je a same su a roƙe su. In talakawa ne, sai mu je mu same su a yi magana da su. Haka ne? Ya za ka zo ka ce wasu tsiraru suna amfana da tallafin man fetur, ka cire, ka sa mutane sama da miliyan 200 cikin matsala. Su yanzu duk wanda yake harkar man fetur yana asara ne? Ana asara a ɓangaren mai ne, ba a wata asara. Saboda haka Malama Zainab, ɗan kasuwa su nasu, gwamnati su nasu, mu talaka za mu namu. Amma har yanzu ni a matsayina na mai ɗan jaridan bincike, matsalar da al'ummar Najeriya suke ci, gwamnati ne ta ɗauke mu ta jefa mu rijiya, kuma tana da dama da za ta iya ciro mu. Idan ta ƙi ma, lokaci zai zo kuma zai nuna wanda yake da magana.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. A cikin shirin nan na Ina Kwana. Kafin nan bari mu je sashen muna kasuwanci.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International a shirye take wajen karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma, musamman ta ɓangaren cin zarafin mata, fyaɗe, matsalar luwaɗi da dai sauransu. A koda yaushe ƙofar mu a buɗe take wajen karɓar kokenku domin sanin hanyar da za a magance ta a bisa tsarin shari'a.
To madalla, barkanmu da dawowa. To Malam Sha'ibu.
To Malama Zainab, kamar yadda nake gaya miki, tsakani da Allah ana shan wahala a ƙasar nan. Ban taɓa ganin ƙasar da mafi ƙanƙantar albashinsu baya iya yi maka cefane na sati 3 ba sai ƙasar nan. Kowane wata muna da baƙo, amma mafi ƙanƙantar albashi, Malama Zainab, ko kai kaɗai ne baka da mata, kai kaɗai a ɗaki, wallahi mafi ƙanƙantar albashi ba zai maka ba in ba Najeriya ba. 30,000 mafi ƙanƙantar albashi, Malama Zainab.
Wasu jihohin ma Bai kai haka.
Farashin shinkafa bai kaiwa. Farashin shinkafa, Malama Zainab, har yanzu 'yan nan gida ta ɗora 60,000. Farashin sukari ta ɗora 70,000.
Wake, waken suya, dukkan abin da kika sani, Malama Zainab, na abinci, na nau'in abinci wanda zai amfani talaka, abinci kaɗai, kar a koma ɓangaren kiwon lafiya da ɗanɗanon roman demokuraɗiyya. Mafi ƙanƙantar albashi ba zai iya ba, Malama Zainab, 30,000 ne mafi ƙanƙantar albashi. An baki 30,000 a matsayin ki ta ke kaɗai wadda ke zaune baki da kowa, an baki naira 30,000. Shinkafa kwano ɗaya ya fi naira 2,000, ba shi a naira 2,000. Yanzu he ki sai kwano
1,500, 2,500.
2,500.
Zuwa dubu.
Ba shi 2,000, kin sai kwano huɗu naira 8,000. A cikin naira 30,000 saura nawa? Saura 22. Ina aka bar siga?
22.
Saura 22. Ina aka bar siga? Aka bar duk ki tattara wannan.
Yanzu 1,300.
To Malama Zainab, to kuma inda za ki je kowa ya ɗore miki gindi a ƙasar nan, baki isa naira 500 ta kai wajen aiki tana aiki ba, sai dai a ƙofar gidan ku kike aiki. Saboda haka gwamnatin tarayya, duk wannan farfaganda da take labari, ni na ɗauka da aka ce an cire tallafin man fetur nan, farko abin da za a fara kallo albashi. A kalli tsarin albashi a ninninka shi ya zama to cewa zai iya ciyar da kai, ya amfane ka har ka iya tara wani abu. Wallas kika taɓa jin ma'aikacin gwamnati ya yi sai dan ƙare da gida ko ya sai mota ko ya ma wani abu ko ya ma wani alheri? Duk an koma marowata, gwamnati ta talauta mutane, tsare-tsaren da gwamnati ta kawo ya sa zumunci ya lalace, ziyarce-ziyarce sun lalace da sauransu. Malama Zainab, me ake nufi? Menene ake kai fa ba cewa kai a baka ingantaccen ilimi ko a baka ingantaccen kiwon lafiya ba ko tsaro ko na abin nan, abincin da zaka ci ma ya gagare ka, Malama Zainab. Kuma duk wannan kwana-kwanar da gwamnati take, Malama Zainab, ta tsaya tsaf ta ma talaka wannan abin da ya tsaya mai a rai, maganar tsaron nan, ta karkata hankalinta gaba ki ɗaya ta mai da shi ɓangaren tsaro. Don talaka zai iya bacci da ido biyu, ya san cewa ƙarfe 1 dare ko 2 dare zai iya fita daga gidan shi ya dawo duk lokacin da yake so, ba taraddadi ba komai.
Ya tashi zai je gona, ya san hekta kaza yake da shi, zai noma shi zai kuma kawo abin da
Zai noma kuma ya san in ya noma ba wanda zai taɓa mai, zai kawo a ci abinci. Ki gaya mu wanda ma zai tsaya sauraron wata gwamnati. Amma gwamnati ta je ta matsa bakin abu, wai kuma a haka wai ci gaba ake. Ni ban san wani irin ci gaba ake abin nan ba. Har gwamnati za ta fito, Malama Zainab, gwamnatin tarayya da kanta ana wannan halin ba ta rarrashi ba, ta ce wai har tana cika bakin cewa wai Najeriya ita ce daga cikin ƙasashen Afirka ita ce take cin garaɓasa na wahalhalun da ake fama da shi. Har ɗaya daga cikin mai taimakawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fannin tsaro, a fannin yaɗa labarai, yake cewa wai Alhaji Atiku Abubakar maƙaryaci ne saboda yana jam'iyyar adawa, saboda yana irin wannan. Wace irin magana ce wannan? Alhaji Atiku Abubakar ba gaskiya ya faɗi ba? In yana jam'iyyar adawa sai kasa faɗin gaskiya saboda komai ya lalace, Malama Zainab, ƙasa ta rikice.
Tunda ku kuka ce ku zo ga baki ɗaya, yadda kuka ga muke da kuskure ku gyara mana ai.
Haka ne, Haka ne. Malama Zainab, kai ne ka zo kana cewa za ka yi maganin matsalar tsaro. Baka samo mu matasa aiki ba. Haka ne? Ba ka yi maganin yunwa ba. Ba ka yi maganin wahalhalun rayuwa ba. Waye ba za ka ɗauki bindigar ka ba shi shiga daji ba bayan albashin da gwamnati take bayarwa ba zai iya riƙe ka a sati ba? In ko ka ɗauki bindiga, Allah ya kyauta, ka je ka tara wani, sai ka karɓi albashin sa wata 10. Saboda haka Malama Zainab, tsakani da Allah da Annabi, duk wannan turancin da ake, gwamnati ita take da laifi. Malama Zainab, gwamnati tun da kin ce za ki iya, ba wanda ya zo shaƙe miki waya ce zo karɓa.
Wannan
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, akwai wani ɗan Najeriya da ya zo ce dole ka fito takara ne? Kai ka zo ka ce za ka yi takara, gwamnonin jihohi su suka ce za su yi takara kuma suka yadda aka ba su.
Kuma 'yan ƙasa suka yi da yaƙinin za su suna ganin cewa za su yi musu.
Za su zaɓe. Haka ne. To saboda haka ba wani uzuri da za a yi, talaka na cikin wahala, ku fito ku karɓi talaka a hannun yunwa da talauci da fatara da matsalar tsaro.
Wanda hakan shi yasa ga ainihin yanzu al'ummar ƙasar nan da dama sun zaɓi wasu abinci da suke tunanin cewa su ne musu mafi sauƙi na rayuwa.
Malama Zainab, kin ga yadda ake ma awara kuwa? Kin ga yadda ake billan awara? Kin ga yadda ake ma rogo a ƙasar nan? Ni da ido na, billahi allazi la ilaha illa huwa, na ga mai garin rogo yana zage zage. Wai wata mata ta zo ta mai farashi, ni fa shi yasa ban san ɗauko babban kaya. Ni fa kaga irin wannan fa, wai kin ji wai ga garin rogo ma yana da wani babban kaya. Ke gaya min garin rogo, wa ke wani garin rogo?
To wani malam nan ya ce shi yana ma sha garin rogo ma warin omo take, amma kana yake shan don maganin
Malama Zainab, in ban da in za a tura yara makaranta ko kuma idan kana ɗan jin marmari ka kwaɗa teba ko ka ɗan yi garin rogo na marmari, wa ke da lokacin wani garin rogo? Wani garin rogo ne ake faɗa kai.
Yanzu fa akwai masu shan garin rogo da safe, da shi za su karya. A ƙa'idan karyawa ka kwanta kai bacci, hanji duk ya laƙume, ya kamata ka nemi mai sauwa-sauwa.
Haka ne.
To da garin rogo za a karya, da shi za a ci da rana, in ma an samu da ranar kenan. In ba haka ba, haka nan za a yi haƙuri sai kuma Allah ya kai mu dare a sake kwaɗanta wannan garin rogo.
Malama Zainab, a gabana wani ya zo da 200 a sa mai garin rogo. Mai shagon haida mai face-face. Ni fa bana irin wannan, ka gane?
Ina bin ka, jiya na biyo ka kaza, jiya na biyo, da ƙyar aka ba shi garin rogon 150 aka sa mai siga 50.
Yanzu tsakanin magidanta maza da mata sun zama surukan juna. In ya ga mata na kaucewa, mata tana kaucewa, yana hararen yaushe za ta kauce ya shiga, saboda ta bai da yanda zai yi.
To Allah ya kyauta mana.
Rayuwar namu gaskiya wannan dai ya kamata dai gwamnati dai ta duba halin da ake ciki.
Rayuwa ta canza. Ta duba wannan, Ta duba wannan.
Don gaskiya ana cikin yunwa.
Ana karɓa.
Ana karɓa sosai, wala ana yunwa.
Ana karɓa. Allah ya sa mu dace.
To amin. To kuma ana cikin wannan yanayi sai kuma ga rikita-rikita, duk da dai shi kafin a shiga yanayin sosai ake ta wannan rikita-rikitan ga manyan ƙasashen Afirka ta Yamma.
Yanzu kin koma ƙetare kenan.
Eh, kamar yadda muka leƙa ƙetare ba. To waɗannan ƙasashe da suke ƙarƙashin ECOWAS, ƙasashe 15. To a cikinsu a makon da ya gabata an samu ƙasashe uku da suka nemi sun yi bore kan cewa su sun janye kansu a cikin wannan rukunin wannan 'yan ƙungiya.
Ƙungiya.
Baya ga nan kuma akwai wata ƙasa ɗaya da shi kuma shugaban yake ganin cewa wa'adin da ya yi na mulki kamar ba su wadace shi ba, yana neman ya ƙara.
To Malama Zainab, wannan rigimar ta ƙungiyar ECOWAS ba na tunanin za a iya kawo maslaha kanta. Ƙungiyoyin nan su suka haɗa kansu kuma suke tafiya da yawu ɗaya. To yanzu dai uku sun ɓalle. Burkina Faso, Mali da Nijar dukkansu suna hannun sojoji. To yanzu ga take-taken Macky Sall na Senegal shi ma na neman haka. Ya ƙara watanni 10 a kan babban zaɓen ƙasar. Kuma wanda haka barazana ne yake ganin kujerar tana mai gizo. To yana tunanin wannan watanni 10 da ya ƙara zai iya haifar da ɗa mai ido ko ba zai iya ba. Tunda yanzu ga jam'iyyun adawa suna so su je su haɗa guri ɗaya su je su mai bore. Na yi tunanin Macky Sall zai zo ya tsaya a yi zaɓe, nagartaccen zaɓe, in ya ci ya ci, in bai ci ba a kada shi.
Miƙa haka.
To yanzu ga shi ƙungiyar ECOWAS irin wannan ne take interfere, ta zo ta nuna baka isa ba, ta jawo kunnen ka, ta jefo maka kundin tsarin mulkin da suka rubuta, su ɗauko report card da suka yi na rikice-rikice irin wannan a baya su abin nan. Da idan rigima ta taso ECOWAS ana iya magance ta. Yanzu ki duba zaɓen Gambia lokacin da Yahaya Jammeh yana kai, shekarar shi 20 yana mulki. Adama Barrow ya zo aka yi zaɓe ya ci, Yahaya Jammeh ya ce ba zai sauka ba. Ya dinga yawo da Kur'ani da manya-manyan carbuna, ya gama barazanarsa tsaf. Ƙungiyar ECOWAS ta je ta shiga ta fita da sauran ƙungiyoyi aka karɓi mulki aka ba Adama Barrow. To yanzu abun yana neman abun da yake yanzu ba siyasa ba ce, sojoji ne suke shigowa da ƙarfa-ƙarfa. Yanzu ga shi wannan takunkumin da aka laƙaba ma Nijar ya dabaibaye ƙasar gabaki ɗaya, har waɗanda aka yi gwamnatin baya da su wanda aka soke su a gwamnati sun fito suna cewa ya kamata ECOWAS ta tausaya musu. Haka ne Malama Zainab, saboda haka yanzu in ba an yi taka tsantsan ba, yanzu a cikin ƙasashe 15 da suke inuwar ECOWAS, huɗu sun ɓalle, ko kuma in ce biyar tana girgidi. Ta yaya za a iya shawo kan haka? Yanzu suna taro a babban birnin tarayya Abuja, tunda ita ce headquarter ECOWAS. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana so ya shiga ya fita da sauran masu ruwa da tsaki a shawo kan matsalar. To ina ce matsalar? Sojoji ba su yadda cewa ma a zo a zaɓe kwana kusa ba a danƙa mulki a hannun fararen hula. Saboda haka da suka ga matsin lamba ma sun ce sun ma fita, sun rubuta takarda za su fita. Yanzu Macky Sall na Senegal shi ma kaɗan yake jira.
Shi ma dai tunda an ce in ka ga kare na sunsunan
takalmi. Haka ne. To ni abin da ke ban mamaki, waɗannan tsare-tsaren da ECOWAS suke fitowa da shi, shin gogewarsu ce ta ƙare? Shin shugabannin da suke jagorantar ƙasashen nan ne suka samu matsala? Na ɗauka ai a cikin tsare-tsaren da suke da shi akwai cewar doka ta ce idan su waɗannan suka yi juyin mulki ga dokar da ta bayar, kotu duniya ta zo ta tsawatar a kaza. Abu duk ya zama wasan yara. To yanzu ƙasashen nan uku sun fita, ga Senegal tana motsi. Shin yanzu ƙoƙari za a ci gaba da matse su har a ƙara wasu su fita?
Kuma kaga
Kuma babban matsalar, Malama Zainab, a nan ci gaba da ake yi na samun ku, wato na samun juyin mulki a waɗannan ƙasashe. To dole mafi yawancin ƙasashen ba renon Ingila ba ne kamar nan Najeriya. Amma Malama Zainab, dole sai jagororin ECOWAS sun yi taka tsantsan. Dole sai sun riƙa ciza suna hurawa saboda kada a zo dalilan wasu ƙasashe gabaki ɗaya ƙungiyar ta wargaje, wanda kuma idan ta wargaje, Malama Zainab, Ba za ta haifar da ɗa mai ido ba, saboda wasu daga cikin ƙasashen sun ɗori ne a kafaɗar wasu ƙasashe, misali kamar Nijar da Najeriya. Idan Nijar da Najeriya aka ci gaba da samun rashin jituwa, to tsakanin da Allah ana magana ne akan Nijar ta mutu, arewacin Najeriya ta mutu, saboda an riga an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Baya ga ɓangaren kasuwanci da shige da fice, kuɗaɗen haraji da ake tattara a bakin iyaka na tsakanin Nijar da Najeriya abu ne wanda ke taka rawar gani. Sa'annan kuma cinikayyar kuɗaɗe, musamman a ce miki Kano da Sokoto da sauransu, da an riga an ƙulla alaƙa tsakani, ga auratayya tsakani. Yanzu da za a zo a tokare a ce duk wani ɗan Nijar ya fita daga ƙasar nan ko kuma duk ɗan Najeriya ya fito daga Nijar, ba zai haifar da ɗa mai ido. Malama Zainab, ina kira ga jagororin ECOWAS, musamman shugaban ƙungiyar, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mutum ne wayayye gogagge wanda ya gwagwarmaya a nan Najeriya da tsallake, ya tsaya da kyau a zo a yi shawarwari, a ɗauki salon rarrashi, a ɗauki salon samar da hanyoyi mabambanta. Idan aka samu wanda suke waje aka dawo da su ciki, to ina mai ba su shawara su canza kundin tsarin tafiyarwa na wannan na ƙungiya na ECOWAS, ya zamanto cewa an haramta dukkan wani abu da zai kawo maganar juyin mulki. Idan shugaba bai yi, su haifar da wata doka da za ta je ta ce ba a son ka, talaka ba sa son ka, ko da a tsakiyar mulki shi ne, a zo a kakkaɓe shi a ɗora wani. Yanzu in baki labari, bari in baki reference tunda muna tsallake da Zimbabwe. Ƙasar Zimbabwe a makon da ya gabata gabaki ɗaya ta soke dokar hukuncin kisa a ƙasar. Yanzu babu hukuncin kisa a ƙasar Zimbabwe, ko me za ka yi ba za a kashe ka ba. Hukuncin ɗaurin rai da rai shine mai ƙololuwa a maganar hukunci. To yanzu misali, Malama Zainab, abun nan ya biyo ne ta gaba da shugaban ƙasa Emmerson Mnangagwa. To waɗannan suna daga cikin hujjoji da Nelson Chamisa, wanda yake takara a shugabancin a ƙungiyar a jam'iyyar adawa, yake so ya tattara, Malama Zainab, ya zo ya kawo shi ya kada Emmerson Mnangagwa akan kujera. Misali, Malama Zainab, wace ƙasa ce za a zo a ce an cire hukuncin kisa, a ce mafi ƙololuwa ɗan rai da rai? In kana fama da talauci, baka da kowa, baka aje baka ba wani ajiya, ka ɗauki bindiga ka kashe mutum kawai, aje a riƙa baka abinci. Haka ne? Akwai ƙasashen da gidajen yari za a duba maka
kake yi za a kai ka komai, kusan ma jin daɗin da ƙila za ka samu a can ba ka samu.
Saboda an kuma shugaban ya kafa reference ne, an taɓa yanke mai hukuncin kisa a baya a kan lokacin da yake yaƙi da tsiraran baƙaƙen fata a ƙasa, wanda kuma yana ganin hakan zai iya haifar da ɗa mai ido, ba zai haifar ba, Malama Zainab. Saboda haka ina kira ƙasashen ƙetare da dukkan masu ruwa da tsaki da dukkan wanda abin ya shafa a ɗora rikitar ECOWAS a tebur, a zo a yi sulhu, a samar da hanyar da za a iya daidaitawa. Sojoji a ja kunnen su, a ɗiba musu isasshen lokaci da suke ganin za su ɗora ƙasar a tudun mun tsira, su sa lokaci kuma a zo a yi zaɓe.
Jawo hankulan mu na nan shugabanninmu ba.
To Malama Zainab, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ministocin shi da gwamnoni da dukkan masu ruwa da tsaki da zaɓaɓɓu da wanda aka naɗa tun daga matakin shi shugaban ƙasa zuwa matakin kansila. Na yi imanin cewa da Ƙur'ani kuka rantse, wanda suka yi imani da Kiristanci da Bible suka rantse cewar Allah ya ba su amana, talaka sun ba su amana, kuma za su je gaban Allah su maimaita. Shugaban ƙasa ya mutu a idonsu, gwamna ya mutu a idonsu, sanata ya mutu a idonsu, ɗan majalisar wakilai ya mutu a idonsu, ɗan majalisar dokokin tarayya, ko ba wanda bai mutu ba akan kujera.
Kuma ba su yanda ya dace ba, wataran ba su ba.
Wa in yau ko ne ba ka ba, idan suka lissafa ina shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua, ina Sani Abacha, ina su Babangida wanda suna duniyar amma tafiya ina Sardauna, ina su Usman bin Fodio da sauran.
ba ta ma shi Sardaunan da ya kawo
Saboda haka ina kira da jagorori su ji tsoron Allah, su duba girman Allah, da dukkan masu ruwa da tsaki su sani talaka suna shan wahala, su ne suka zaɓe su. Ubangiji Allah ya sama mana mafita, malama.
To masha Allah, muna godiya da ƙoƙari, Malam Allah Ubangiji ya taimaka.
To malama Zainab.
Masu kallo, kun dai ji yadda shirin namu ya kasance, da fatan waɗanda aka yi domin su za su ji, za kuma su duba su yi abin da ya dace. Duka duka a nan za mu jarin zamu shirin. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, ko kuma tafka muhawara a shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Domin tallata hajojinku ko ɗaukar nauyi ko bamu gudunmawa, za ku iya tuntuɓar mu ta lambar wayan da ke kan akwatin talabijin ɗinku. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai kuma wanda ya sada da ku, AA Rashid Kabala, ni Zainab Idris muke cewa ina kwana.